Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mataimakin gwamnan jihar Bauchi da ministan Tinubu sun yi yunkurin ba hamata iska a gaban mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. An yi yunkurin ba hamata iska tsakanin mataimakin gwamnan jihar Bauchi Auwal Jatau da ministan harkokin waje Yusuf Tunkar. Rikicin tsakanin manyan mutanen guda biyu ya jawo an dambance tsakaninsu a ranar Juma'a. Jaridar Leadership ta ce lamarin ya faru ne a cikin wata motar bas da ke ɗauke da su daga filin jirgin sama na kasa da kasa na Abubakar Tafawa Balewa zuwa cikin birnin Bauchi. Majiyoyi sun bayyana cewa rikicin ya samo asali ne daga wata muhawara mai zafi da ta fara tsakanin gwamna Bala Muhammad da ministan waje. Sai dai lokacin da mataimakin gwamna Auwal Jatau ya shiga cikin batun domin kare gwamna, rigiman ya kara kamari, wadda hakan ya tillasa sauran fasinjoji cikin motan suka shiga tsakani domin hana rikicin ya kai ga inda ba a so. Idan za a iya tunawa dai, dangantaka ta yi sami tsakanin gwamna Bala Muhammad da ministan harkokin waje. Dangantakar ta yi sami ne bayan sauraron kalamai da gwamnan ya yi kan manufofin shugaba Bola Ahmed Tinubu, musamman kudirin gyara haraji wadda ya ce zai kara jefa yankin arewa cikin talauci. Yusuf Tunkar ya mayar da martani yana kare dokar gyara haraji, yana mai cewa an tsara ta ne da adalci ba tare da nuna wariya ga wani yankin ƙasar ba. Hakan kuma a watan Maris na wannan shekara Yusuf Tunkar ya ki halartar wani taron kaddamar da shirin Irrigate Nigeria a ƙauyensu Udubu wadda gwamnatin tarayya ta shirya. Ana zargin ya kauracewa taron ne domin gujewa haɗuwa da gwamna Bala Muhammad, wadda shine babban bako a wajen taron. Yusuf Tunkar ne ya kamata ya wakilci shugaba Tinubu a wurin taron. Wasu rahotanni da ba a tabbatar da su ba sun nuna cewa Auwal Jatau ya kai wa ministan mare a lokacin rikicin. An kuma rahoto cewa mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima, ministan lafiya Farfesa Ali Pate da wasu sanatoci suna cikin motar da lamarin ya faru. Da aka tuntuɓi mai magana da yawon gwamnan jihar Bauchi Muktar Gidado, ya ƙi yin tsokaci kan jita-jitar, ya ce bai shaida faruwar lamarin ba kuma babu wadda ya bashi cikakken bayani a kai. Wani da ke kusa da Tunkar wadda ya nemi a ɓoye sunansa saboda bashi da hurumin magana a kai ya tabbatar da cewa rikicin ya faru ne tsakanin mataimakin gwamna da ministan, ya kuma kara da cewa mataimakin gwamnan ya shiga cikin lamarin domin goyon bayan ubangidansa, sai dai bai tabbatar da cewa an yi dambe tsakanin sa da ministan ba. Sai dai mataimakin gwamnan jihar Bauchin Auwal Jatau ya musanta zargin cewa ya mari ministan harkokin waje. Mai magana da yawon mataimakin gwamna Muslim Lawal ya musanta zargin baki ɗaya, yana mai cewa lamarin karya ne. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.